Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmaju. A daidai wannan lokaci a yau dai ɗauraya za mu yi tare da sharhi dangane da jerin wasanni kama daga gasar cin kofin Europa, har ma da gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, La Liga ta ƙasar Spaniya da kuma gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Yayin da gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya da ya duba za mu yi dangane da irin rawar da ɗan wasa Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya tare da Ademola Lookman na ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya suke ci gaba da taka ƙungiyoyinsu a ƙasar ta Italiya. Kazalika ma dai a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya akwai wasan hamayya na birnin Madrid, yayin da Real Madrid za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. A gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila dai Leicester City tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bournemouth, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace za ta barje gumi da Liverpool, Manchester United kuma wasan ƙarshe za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United a gasar cin kofin Carabao. Za mu yi duba na tsanaki dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da mai horas da ita Erik ten Hag, yayin da ƙungiyar ta Manchester United tare da Erik ten Hag din a daidai wannan lokaci suke ci gaba da taka rawar gani a duniyar ƙwallon kafa a nahiyar Turai. Za mu yi duba na tsanaki dangane da ƙungiyar da karawar da ta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, yayin da za mu dubi jadawalin da aka fidda dangane da wasannin zagaye na 16 a gasar ta cin kofin Europa. Shin yaya daman ƙungiyar ta Manchester United a gasar ta cin kofin Europa a daidai wannan gabar? Za mu yi duba na tsanaki akan wannan al'amari. Mai sauraro, a daidai wannan gabar ba tare da ɓata lokaci ba dai mu fantama cikin tattaunawar gadan-gadan, yayin da za mu faro daga gasar ta cin kofin Europa, duba da cewar a daidai wannan gabar kamar ma za a iya cewar an bar mu a baya. Duba da cewar dai tuni ma 'yan magoya bayan ƙungiyar ta Manchester United suka kusan kammala bukukuwan da suke na doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a filin wasa na Old Trafford da suka fara fafata a wato ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Manchester United bayan wutar rabin lokaci ta dawo da ƙwarin gwiwanta, yayin da ɗan wasan ta Fred ya warware ƙwallon da ɗan wasa Robert Lewandowski na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya zira, yayin da ɗan wasa Anthony na ƙungiyar ta Manchester United, ɗan asalin ƙasar Brazil kamar Fred, ya zira ƙwallo ta biyu ƙungiyar ta Manchester United, ya tabbatar da cewa ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da ci 2-1 a filin wasa na Old Trafford. A jadawalin ƙwallaye dai Manchester United ɗin ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da ci 4-3 a cikin wasanni biyu da suka fafata. Idan baka manta ba dai Manchester United din a wasan farko ta 2-2 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a filin wasan ta na Camp Nou a karawar da suka yi. Manchester United dai tare da wato ƙarƙashin jagorancin Erik ten Hag mai horas da ita, kamar yadda ya faɗa, shi dai baya son ma a yaba a kungiyarsa kuma baya son wani yabo na musamman a daidai wannan lokaci, sai dai kofi yake buƙata. Duba da cewar ƙungiyar ta Manchester United shekaru kusan 6 kenan a daidai wannan gabar ba tare da ta lashe kofi ba. Kuma idan har bayanin Erik ten Hag yana kan gaba, to fa daman Manchester United a ranar Lahadi kara wanda za ta yi da Newcastle United. Karkashin jagorancin Erik ten Hag, idan ka zauna kai shiru kai tunani, ka dubi tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, dan wasa Casemiro shine ɗaya daga cikin sabbin 'yan wasa da suka dangana ƙungiyar, kuma dan wasa ne wanda ya taka muhimmiyar rawar Real Madrid ta lashe gasar cin kofin zakaru a kakar da ta gabata. Na fahimci wannan. Dan wasa wato Lisandro Martinez ya tallafa Ajax a kakar da ta gabata ta gashi ta lashe gasar cin kofin Eredivisie na ƙasar Netherlands. Na fahimci wannan bayani. Jerin 'yan wasan gaba kuma Marcus Rashford, Bruno Fernandes, Anthony Martial, Jadon Sancho, Alejandro Garnacho duka 'yan wasa ne wanda mai horo su Erik ten Hag zai tsinta a ƙungiyar ta Manchester United. Sai kuma Anthony da suka ci fano daga Ajax, shi din ma wanda ya tallafa a ƙungiyar ta Ajax a kakar da ta gabata. Fred a tsakiyar fili dan wasa ne wanda ya shafe dogon lokaci a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ga kuma dan wasa wato Casemiro kamar yadda na faɗa wanda ya dangana daga Real Madrid, sai Bruno Fernandes wanda ke taka leda ƙungiyar ta Manchester United. Akwai wani ɗaya daga cikin mutane wanda muka yi wani samu wani sa'in sa tsakaninmu da shi, muka yi wani dogon tattaunawa dangane da Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Yana bayyana cewa jerin 'yan wasan United din irin su Rafael Varane, Alejandro Garnacho da dai sauran 'yan wasan United irin su Fred duk 'yan wasa ne waɗanda sun ba da gudunmawa 100% sun taka leda saboda bajin Manchester United da ke kan kirjinsu, sun taka rawa don magoya bayan ƙungiyar ta Manchester United, sun taka rawa saboda mai horaswansu, kuma suna buƙatar lashe kofi, wanda ya bayyana cewa Barcelona ba ta da irin waɗannan 'yan wasa. Idan ka duba tawagar Barcelona, wanda ni na ki amincewa da wannan bayani nasa, idan ka duba tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, Robert Lewandowski fa ya lashe kofuna da dama da Bayern Munich.
Dan wasan a cikin jerin 'yan wasan da suka fara wannan wasa, Sergio Roberto ya shafa dogon lokaci a Barcelona, ya san me ake buƙata don a lashe kofi a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Wanda ma Rafinha, wanda daga Leeds United ya dangana ƙungiyar ta Barcelona, ƙaramar ƙungiya ce wanda ba za ka taba iya hada ta da jerin kungiyoyi a duniya wanda manya waɗanda suke fafutukan neman lashe kofi ba. Na fahimci wannan, amma kuma a tsakiyar fili fa, Frenkie de Jong ya shafe shekara da shekaru a Barcelona yana taka rawar gani kuma yana tallafa ƙungiyar. Ga Sergio Busquets, Franck Kessie ya taka rawar gani wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan kafin ya dangana Barcelona. Jerin 'yan wasan ta na ba Alejandro Garnacho daga wato Alejandro Balde ka afo daga karamar ƙungiyar Barcelona ya fito, ya san ciki da wajen Barcelona. Dan wasa Ronald Araujo ya ɗauki lokaci a Barcelona shi ma da ya kamata a ce ya fahimci ƙungiyar kuma ya san abin da ake buƙata. Ga dan wasa wato Jules Kounde, wanda da ƙasar Faransa mun ga yadda ya dangana har wasan ƙarshe na gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Ga mai tsaron raganta, wato mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ni menene ma sunansa ne kamsu, Marc Andre ter Stegen, shi ma ya shafa shekara da shekaru a Barcelona, ya san shiga da fitan da ke cikin ƙungiyar Manchester United. Kuma wannan tawaga ma a wannan kakar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta lashe gasar cin kofin Super Cup. Manchester United fa shekara 6 ake lissafi ba tare da lashe kofi ba. Yaya aka yi ta samu irin wannan ƙwarin gwiwa da nagarta da kuma dukufa da suke takale da a filin wasa? Mai horas da 'yan wasan Manchester United Erik ten Hag shine ya dasa musu wannan abu a cikin zukatansu, don ai shekarun da suka gabata sun rasa wannan abu. Wannan ƙungiya ce da ta kare a mataki na shida a kakar da ta gabata, ƙungiya ce da aka cire ta a dukkan kofuna da ta fafata a kakar da ta gabata, amma gashi a halin yanzu ita kaɗai ce ƙungiya guda ɗaya tilo wanda a nahiyar Turai take fafatukan neman lashe kofuna guda huɗu. Ta kai wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao, tana cikin jerin kungiyoyi da ke fafutukar neman lashe ajin Premier ta ƙasar Ingila, gasa a cikin wasan gasar cin kofin FA Cup, gasa a gasar cin kofin Europa. Wannan nasara kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona shine za a iya cewar farawa kenan da suka yi da kafar dama a cikin jerin wasanni masu muhimmanci da za su fafata a cikin wannan mako. Dan daga karawa da Barcelona tana da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Leicester, Newcastle United wasan ƙarshe, tana da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United tsakiyar mako gasar FA. Idan kuma ta doke Barcelona za ta ci gaba da ta doke Liverpool kai afuwa, za ta ci gaba da kasancewa a cikin jerin kungiyoyi da ke neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Mako ne mai matuƙar muhimmanci wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Kuma waɗannan jerin 'yan wasa kamar da lissafo, mai horaswa Erik ten Hag irin aikin da ya a ƙungiyar kenan, ya canja abin da yake zuciyarsu, ya canja salon wasan ƙungiyar gabaki ɗaya, ya kawo wannan abu da ake faɗa turance winning mentality cikin ƙungiyar. Kungiyar ta Manchester United tana da wannan abu a cikin zukatan 'yan wasanta da kuma cikin kansu na cewar kowane wasa za su iya doke abokan karawansu, suna da dama a duka waɗannan wasanni. Abin da Barcelona ta rasa kenan a nahiyar Turai. Mai horas da 'yan wasan Barcelona Xavi Hernandez ba jerin 'yan wasansa ƙwarin gwiwa yadda ya dace na ganin cewar sun taka wasa a irin waɗannan kofuna, sai dai a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona fa dole ta sake sabon lali, kuma idan har tana buƙatar lashe kofuna to fa dole ne, ina ga mana maganan gasar zakaru, gasar Europa, dole fa sai ta sauya zani, ta sallami mai horaswa wato Xavi Hernandez, ta kawo wani mai horaswa mai nagarta wanda zai zo tallafa ƙungiyar. Za mu jira mu ga shirin Barcelona a daidai wannan lokaci da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, wanda tuni ta dangana wasan wato zagaye na 16 a gasar ta cin kofin Europa, yayin da tuni muka ga an fidda jadawalin wasanni a gasar ta cin kofin Europa zagaye na 16. Mun ga yadda aka haɗa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fenerbahce, Juventus da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Freiburg, Bayer Leverkusen da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ferencvaros, sai Sporting Lisbon da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, Roma da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad, yayin da Manchester United, wanda muka gama tattauna a kanta a daidai wannan gabar, za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis, wata ƙungiya daga ƙasar Spaniya. Ga kuma Feyenoord da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Shakhtar Donetsk. Jerin wasanni kenan da aka hada a gasar ta cin kofin wato Europa zagaye na 16, wanda a watan Maris za a fafata waɗannan wasanni gabaki ɗaya don a tabbatar da jerin ƙungiyoyi guda takwas wanda suka zangana zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final, a gasar ta cin kofin Europa a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga yadda waɗannan wasanni za su gudana, kuma za mu jira mu ga mai horaswa Erik ten Hag da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Tunda muna magana ne dangane da ƙungiyar ta Manchester United, mu ɗan yi nutso kaɗan mu shiga cikin ƙungiyar mana. Mu dubi ƙungiyar kafin wato mu dangana sauran wasanni a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. United dai ga ta ga wasan ƙarshe. Karawa da Newcastle United wasan ƙarshe ne wanda ku shakka babu idan ka dubi wannan kara akan takarda ka san zai wato wannan wasa zai ɗebi 'yan kallo, kuma ƙungiyar ta Newcastle za ta ba Manchester United matsala ko shakka babu. Amma fa ni a nawa ganin ana tsammanin Manchester United ɗin ta yi dukkan mai yiwuwa dan ganin cewa ta doke Newcastle United kuma ta lashe wannan kofi karo na farko. Babban dama ga Erik ten Hag ya sayi lokaci Daga wajen magoya bayan Manchester United. Babban dama ga Erik ten Hag sai lokaci daga mahukunta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United don lashe wannan kofi zai ba Erik ten Hag ƙarin lokaci, kuma magoya baya su ƙara yin haƙuri da shi, duk da cewar a farkon wannan kakar da yawa daga cikin magoya bayan ƙungiyar ta Manchester United ba su tsammanin ƙungiyar ta kai matakin da take a daidai wannan gabar na ganin ta wato kai mataki na fafutuka da take ci gaba da a cikin manyan gasanni guda huɗu, tana kuma taka rawar gani a daidai wannan lokaci. Tana yana aiki a Manchester United. Za mu jira mu ga karawarsu da Newcastle United ranar Lahadi da misalin ƙarfe 5:30, wanda ita ma Newcastle din tare da mai horas da ita Eddie Howe sun san cewar fa wannan shi ma babban dama ne a gare shi na ganin ya wato samu ya sayi lokaci daga mahukunta kan ƙungiyar ta Newcastle United, saboda irin tafiye-tafiye da ƙungiyar ta shafe lokaci tana yi tana kuma gini na ganin ta kai ga wannan mataki, kuma gashi a daidai wannan gabar ta kawo shi. Duba da cewar tun da sabbin wato mahukunta suka cefa ƙungiyar da a iya cewar tana tafiya akan gabar da dace. Amma fa ina ga tun rashin cefanen da suka yi a kasuwar musanyar 'yan wasa ta watan Janairu sun dan fuskanci na kasu kaɗan. Za mu jira mu ga ranar Lahadi yadda wannan wasa zai kasance. A gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Leicester City za su fara ɓarje gumi kafin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AFC Bournemouth. Kuma wannan wasa, karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City, a iya cewar ya zo a daidai kan gaba ƙungiyar ta Arsenal wanda take ci gaba da yunkurin ta farfado don ci gaba da tunkaran wasanni a gasar ta cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, yayin da take da mafarkin lashe gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal dai idan ka dubi tawagar ta gabaki ɗaya, a iya cewar a halin yanzu ƙwarin gwiwansu ya farfado dan suna buƙatar wannan nasara da suka samu akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City, kuma sun same shi. Yayin da halin yanzu mai horo zuwa Mikel Arteta zai ci gaba da yiwuwa ga duba ganin yadda kungiyarsa za ta ƙara tazaran maki kafin Manchester City din ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Bournemouth, wanda Manchester City din ƙarfe 4 za ta kara, ƙarfe 6:30 ka afuwan, Arsenal kuma ƙarfe 4 wasanta. To kaga dama ga ƙungiyar ta Arsenal kenan, wanda idan ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City, wanda Leicester City mun ga yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta daure ta har da ci 3-0 a filin wasa na Old Trafford. Kuma yana iya faruwa wannan kara tsakanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City. Amma fa bayani na gaskiya shine duk da haka bana tsammanin wani abu face maki 3 ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wannan kara da za su yi, tunda dama suna buƙatar wannan nasara ne guda ɗaya na ganin sun farfaɗo da ƙwarin gwiwarsu, kuma sun same shi akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa a karawar da suka yi. Idan har Leicester City ta shammaci Arsenal ta doke ta, gaskiya abin zai bani mamaki. Bana tsammanin wani abu face nasara ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga wannan karawa. Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Bournemouth, nan ma dai ƙarfe 6:30 za a fafata wannan wasa. Kuma a wannan wasa idan fa FC Bournemouth ta yanke hukuncin kwanciya a gida ta tare gida ga baki ɗaya, to Manchester City za ta fuskanci matsala, dan dama ita ƙungiyar mun ga a wannan kakar dan wasa ɗaya ne kacal dan wasan da take yunkuri na ganin ta bashi ƙwallo, kuma 'yan kwanakin baya bayan nan dan wasan ma ƙwallon ma baya ma kaiwa gare shi, balle ma ta taɓuka wani abin kirki wa ƙungiyar ta Manchester City. Za mu jira mu ga karawar Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Bournemouth, wanda a wannan kakar tun bayan wasannin gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya AFC Bournemouth ta nasara sau ɗaya kacal ta samu a karawarsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves a makon da ya gabata. To ga ta ga Manchester City, wanda ita ma mun ga yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Nottingham Forest a makon da ya gabata ta kwaci maki a hannunta. Mun ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig, wanda nan ma sai a ƙarshen wannan wasa RB Leipzig ta kwaci maki a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a filin wasanta a can ƙasar Jamus. Ga ta dai ga ƙungiyar ta Bournemouth, wanda kafin wannan wasa Manchester City za ta sani cewa shin Arsenal ta ƙara tazara ne ko a'a, kuma tana sane da cewa a tsakiyar makon da za a shiga a nan ne Arsenal za ta fafata kwanton wasanta. To idan har ta samu nasara a wannan kwanton wasan, za ta ƙara tazarar maki da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, yayin da nan kuma za su zo kan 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 akan tazarar maki da ke tsakani, ko ce akan wasanni kai da suka fafata a tsakani za a zo wasanni 25 biyar. Za mu jira mu ga yadda waɗannan wasanni za su ci gaba da gudana. Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City, Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato AFC Bournemouth a filin wasa na AFC Bournemouth din a daidai wannan gabar. Kazalika kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da misalin ƙarfe 8:45 ne za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace. Liverpool dai an yi ta bayanai na cewar ta farfado, ta yi shirin tunkarin wasanni a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, amma sai dai Real Madrid da ta kama ta kan bata ji daɗi ba, inda Real Madrid din ta mata dukan wa na kama tare da caskan shinkafa da kuma bata ruwa har da ci 5-2 a filin wasanta na Anfield. To ga dai Liverpool ga Crystal Palace, wanda Crystal Palace tana ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi da ke da 'yan wasa masu matuƙar haɗari.
Idan aka je ga gaban raga, ga ɗan wasa Ebere Eze wanda cikin minti kaɗan zai yanki mutum biyu uku, ga ɗan wasa Wilfried Zaha wanda shi ma baya wasa wajen ɗiban mutane, ga Michael Olise wanda shi ma ɗan wasa ne mai matuƙar haɗari idan aka shiga wato ɓangaren zira ƙwallo, ɗan wasa ne wanda ke yunƙurin ci gaba da tallafa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace a wannan kakar. Za mu jira mu ga wannan karayen da zai kasance tsakanin ƙungiyar ta Crystal Palace da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, yayin da ƙungiyar ta Liverpool za ta dangana filin wasa na Selhurst ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin, ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace ka afwan a daidai wannan gabar. Wannan wasa ne wanda za a ɗebi 'yan kallo ko shakka babu duka jerin wasannin a ranar Asabar, yayin da ranar Lahadi ƙarfe 2:30 Tottenham Hotspur da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Wannan wasa za mu yi duba na tsanaki a kansa a tattaunawar mu na gaba da za mu fidda, don ganin cewar wasa ne na ranar Lahadi muna da isasshen lokaci da za mu ƙara jiran bayanai dangane da wannan wasa da ƙungiyar ta wato Tottenham za ta yi da Chelsea, wanda Chelsea a wannan kakar har yanzu akwai matsala. Tottenham kuma dai da alama tana ci gaba da yunkuri na ganin ta shawo kan abubuwa, ga Harry Kane, ga Son Heung-min, ga Richarlison. Za mu jira mu gani. Chelsea duk da cefanen da ta yi, an dai cefane kan amma ba iya miya ba, dan har yanzu Chelsea bata samu nasara ba tare da wannan 'yan wasa da ta ɗiba masu matuƙar jerin yawa da kuma maƙudan kuɗaɗe da ta kashe kusan euro miliyan 350 da ɗori. Za mu jira mu ga Graham Potter da Chelsea yadda abubuwa za su ci gaba da kasancewa, yayin da ɗan wasa Marcus Rashford bayanai da ke ishe mu a daidai wannan lokaci suka tabbatar da cewa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta fidda bayanai inda ta nuna cewa ɗan wasan fa za a bincike lafiyarsa nan da awanni 24 zuwa 48 dan ganin an tabbatar da lafiyar ɗan wasan a yayin da suke shirin tunkarar Newcastle United a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao. Rashford na da matuƙar muhimmanci wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, wanda Erik ten Hag ya tabbatar da cewa ƙungiyar dai za ta tukufa ka'in da na'in wajen ganin ya tabbata cewa ɗan wasan ya samu cikakken lafiya don tunkarar wannan karawa. Rashford ya bar filin wasa na Old Trafford bayan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona takalminsa a hannu kuma yana ɗinkishi, yayin da bayanai daga sassa daban-daban ke nuna cewar ɗan wasan ya samu raunin da ka iya hana shi fafata wannan wasa. Amma duk da haka dai za mu jira mu gani yanda wannan bayani zai kasance. Amma bayani guda ɗaya shine dan wasa irin Rashford dole samu ƙwarin gwiwa na tunkaran irin waɗannan wasanni saboda irin mahimmancin sa ƙungiyar, kuma zai so ya kasance a cikin ƙungiyar ta Manchester United wanda za ta yunkurin lashe kofi a karan farko bayan kusan shekaru 5 a daidai wannan lokaci. Mu tsallake Manchester United da ƙasar Ingila gabaki ɗaya mu dangana gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Tun a ranar Asabar dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid a filin wasan ta na Santiago Bernabeu. Atletico dai da alama halin yanzu ta fara farfadowa, Memphis Depay ya fara taɓa zare, amma fa sai dai Real Madrid rawar da ta taka a gasar cin kofin wato zakaru ta nahiyar Turai na iya ba magoya bayan ta ƙwarin gwiwa. Amma fa sai dai wannan gasar da Liga ne ba gasar cin kofin zakaru ba, dan mun san yadda Real Madrid take da matuƙar hadari a gasar ta cin kofin zakaru. Karim Benzema a wannan kakar tun bayan wasannin gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya ya zira ƙwallaye 12, yayin da dan wasan ƙwarin gwiwarsa gabaki ɗaya ke ci gaba da dawowa a daidai wannan gabar. Kuma Real Madrid dole ne ta yi yunkuri na ganin cewa ta rage tazaran maki da ke tsakaninta da Barcelona, duba da cewa za ta fafata wasa da ƙungiyar ta Barcelona, wacce za ta fafata wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid, kuma za ta riga Barcelona fafata wasa. Kuma idan har ta riga Barcelona fafata wasa, dama ne a gare ta na ganin ta rage tazarar da ke tsakanin jerin ƙungiyar guda biyu, dan a halin yanzu Real Madrid ba ta da damar tafka wani kuskure ko kaɗan, dole ne ta kasance tana lashe duka wasanni da ke zuwa a gabanta a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu ga karawar Real din da Atletico Madrid, wanda mun san tabbas Atletico za ta tare gida ne, Real Madrid kuma za ta yi yunkuri na ganin cewa ta samu 'yan wasan da za su kawo ƙarshen wato tare gidan da Atletico din za ta yi na ganin sun zura kwallaye. Kazalika kuwa Barcelona a ranar Lahadi ita ma za ta barje gumi ne tare da abokin karawanta na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Almeria da misalin ƙarfe 6:30. Barcelona dai bayan ficewarta daga gasar cin kofin Europa a daidai wannan lokaci dai hankalin ta karkata ga baki ɗaya ga fafata wasanni a gasar cin kofin La Liga da kuma gasar cin kofin wato gasar cin kofin Copa del Rey, wanda ita ma dai a nan da Real Madrid za ta fafata. Barcelona dai akan takarda za ka yi tsammanin ta doki Almeria, amma za mu jira mu ga Almeria da abin da take tafi wa ƙungiyar ta Barcelona a wannan kara da zai gudana a filin wasa na Camp Nou, wanda a gasar ta cin kofin La Liga baya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan gabar. Kazalika ma dai a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli tare da fitaccen dan wasan ta Victor Osimhen dai za su dangana filin wasa na Empoli ne dan ganin sun fafata wannan karawa. Amma abin da ya bani mamaki shine har yanzu Victor Osimhen bai dawo Najeriya dan shi ma ya kada ƙuri'ansa a wato zaɓe da za a yi na shekara ta 2023 a Najeriya ba.
Victor Osimhen zai kasance a cikin jerin 'yan wasa da za su taka lida a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli a wannan kara, kuma babu wani zancen sa na dawowa ya wato dangwala ƙuri'ansa a zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a Najeriya. Za mu jira mu ga karawar ƙungiyar ta Napoli da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Empoli. Amma irin wannan wasa wasa ne da za ka yi tsammanin Napoli ta samu nasara saboda irin rawar da take taka wannan kakar. Wasa ne wanda za ka yi tsammanin Victor Osimhen ne dangwala ƙuri'ansa a ragan ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Empoli a wannan kara da za su yi. Karawar Napoli da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Empoli, za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance. Kazalika ma dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bologna za ta fafata ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan, AC Milan da Atalanta, Cremonese da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Roma, yayin da Juventus za ta barje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Torino, wanda a wannan kakar ƙungiyar ta Juventus da alama ta fara farfadowa daidai wannan lokaci. Mun ga yadda take samun nasarori a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, wanda halin yanzu tazarar maki 10 ne da ke tsakaninta da mataki na huɗu, yayin da a gasar cin kofin wato Europa ita ma dai tuni ta dangana zagaye na 16 a gasar bayan rawar da ɗan wasa Angel Di Maria ya taka a ƙungiyar a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nantes. Za mu jira mu ga Juventus da Torino yadda waɗannan wasanni zai kasance. Kuma a daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattaunawa, sakamakon cewar babu wasanni a gasar cin kofin NPFL ta Najeriya, saboda duka 'yan wasan sun samu damar da za su dangana filin zaɓe nan masu ƙara ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa da za a yi na shekara ta 2023 a Najeriya. Da fatan dai muna fatan mutanenmu da ke Najeriya za su yi zaɓe cikin kwanciyar hankali kuma za su dangwala ƙuri'a babu faɗa babu tashin hankali, a yi zaɓe kuma a zaɓi ɗan takara mai nagarta na ganin cewar an samu wato an kawo sauyi dangane da kalubalen rayuwa da ake fuskanta a Najeriya. Muna addu'an Allah ya ba Najeriya shugaba na gari. A daidai wannan gabar na kakashin wannan tattaunawa, da fatan za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sayan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya.